لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 23 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan goma, shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na littafin Zadul Mustaqni, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Muna darasi na 71. Yau za mu tashi babu sujudi sahwi. Babu sujudi sahwi. Malam ya ce, yushra'u li ziyadatin wa nafsin wa shakkin la fi amdin fil fardi wan nafilati. Yace fa mata zada fi'lan min jinsi salati qiyaman aw qu'udan aw ruku'an aw sujudan amdan batalat, wa sahwan yasjudu lahu. Wa in zada rak'atan falam ya'lam hatta faraga minha sajada, wa in alima fiha jalasa fil hali fatashahhada in lam yakun tashahhada wa sajada wa sallama. Wa in sabbaha bihi thiqatani fa asarra wa lam yajzim bi sawabi nafsihi batalat salatuhu wa salatu man tabi'ahu aliman la jahilan aw nasiyan ولا من فارقه. وعمل مستكثر عادة من غير جنس الصلاة يبطلها عمده وسهوه، ولا يشرع ليسيره سجود، ولا تبطل بيسير أكل وشرب سهوا أو جهلا، ولا نقل بيسير الشرب عمدا. وإن أتى بقول مشروع في غير موضعه كقراءة في سجود وقعود وتشهد في قيام وقراءة سورة في الآخرتين لم تبطل، ولم يجب له سجود بل يشرع. وإن سلم قبل إتمامها عمدا بطلت، وإن كان سهوا ثم ذكر قريبا أتمها وسجد. فإن طال الفصل أو تكلم لغير مصلحتها بطلت، ككلامه في صلبها. ولمصلحتها إن كان يسيرا لم تبطل، وقهقهة ككلام. وإن نفخ أو انتحب من غير كشية الله تعالى أو تنحنح من غير حاجة فبان حرفان شما دي بطلت. Ƙarshen fasalin ke. Kafin mu fara bayani akan sujudu sahwi, idan za ku iya tunawa, malami ya kawo mana bayani dangane da sharuɗan sallah, wajibabbun a sallah, rukunan sallah. Ya ce sauran.
Sauran su ne me? Su ne sunnonin sallah. To, shi wannan littafi da muke karanta littafi ne na mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. To, akwai sunnonin sallan da yawa wanda ya kamata mu ambace su a gurguje, saboda mutum idan yana aikata wani abu a sallah to ya gane menene hukuncin wannan abun, nauyinsa, sharaɗi ne, a'a wajibi ne, a'a rukuni ne, a'a sunna ne, kai har ma da abubuwan da suke mustahabbi ne ma a sallah. To ga sunnonin sallah kamar haka a gurguje, amma a malikiya. Me yasa na ce a malikiya? Saboda yawa yawan littattafanmu da muke karantawa, Ahlari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, duka waɗannan littafai ne na malikiya, kuma suna hidimar mazhabar malikiya ne, su aka fi sabawa da karantawa. To sannan kuma akwai saɓani dangane da wani sunan shi mazhabobin guda biyu. A wata mazhabar wani abun suna ce da shi sunna, wani abun kuma su ce da shi wajibi, wani sunna wani wajibi. Yanzu a nan cikin sunnonin da za mu faɗa, to akwai abubuwan da su kuma wajibi ne a mazhabar Imam Ahmad da muka karanta, amma dai za mu yi bayani don saboda mutane su gane, saboda nauyin sallah da haɗarin lalata ta. Na farko dai, kiran sallah a malikiya sunna ne, ta da iƙama a malikiya sunna ne. Da kiran sallah da ta da iƙama suka ce min sunanin lati ta taqaddamu sala, suna daga cikin sunnonin da sun gabaci sallah, su ba a cikin sallah suke ba. Kun gane? Kaga ta da iƙama ai kaga a wajen sallah ne, ba sai ka tayar ba za ka yi. Kiran sallah ma kaga a wajen sallah ne. To amma abin da ya zo a hadisi, a mazhabar ahlul hadis, kiran sallah dole ne, saboda manzo Allah ya umarni ga wani daga cikin sahabbai ya ce idan kana tafiya lokacin sallah yayi to kai kiran sallah. Ina fata ana fahimta. Idan kuna tafiya a daji ko a tafiya, in za ku yi sallah lalle ku kira sallah, shine zance mafi inganci. Amma a mazhabar malikiya ba sai an kira sallah ba. A mazhabar malikiya sallar jam'in nan, wannan sallar jam'in sunna ne, salatul jama'a sunna ne. Amma abin da malamai suke cewa, abin da annabi ya umarni ya ce aje, kuma har ma ya ce waɗanda ba su je ba zai je ya sa a tada sallah a masallaci, ya bi gidajensu ya bunka musu da wuta. Sauran malaman suka ce, ina so in gane nuna muku bambancin mazhabar malikiya da sauran mazhabobi. Su yanzu a malikiya sallar jam'i sunna ne. To sai sauran malaman suka ce yanzu idan sunna ce, manzo Allah zai ce zan sa wani ya yi limanci in tafi gidan wanda ba sa zuwa masallaci in bunka musu wuta in ƙone su. Suka ce yanzu akan sunna kawai annabi ya ƙone, ya ce zai ƙone gidan wanda ba sa zuwa jam'i. Kuma akan sunna ne za a ce wanda baya zuwa sallah kaza baya zuwa sallah kaza munafiki ne. To sai suka saba wa mazhabar malikiya. A malikiya bayan karatun Fatiha karanta aya ɗaya in kai a sallar farilla, karanta aya ɗaya kawai sunna ne. Ma'ana abin da ya zama dole shine karatun Fatiha. Haka ne, da za ka yi kana yin Fatiha kana gamawa sai karanta aya ɗaya kai rukuyi, shikenan. Sunna ne ka karanta kawai ka ce karatun sura ko wani ɓangare na aya ma, qira'atu ayatin aw ba'du aya, ko wani ɓangare na aya bayan Fatiha.
A rakoyin biyu na farko na ainihin wato sallolin azahar da isha'i da magariba. Tsayuwa domin karatun Fatiha suka ce sunna ne, kun ga a can kuma ba haka ba ne, rukuni ne. Dole sai ka karanta Fatiha a tsaye. To kaga su yanzu a mazhabarsu idan ka karanta Fatiha kana zaune, kaga sunna ce kawai ka bari. Wancan karatun da muka yi kuma a'a, rukuni ne ka bari. Ɓoye karatu a wajen ɓoyewa, bayyana karatu a wajen bayyanawa. Yanzu da muka zo yin magariba mun bayyana karatu, sunna ne, yana cikin sunnonin sallah. Haka wajen bayyanawa ko wajen ɓoyewa, ka yi azahar a ɓoye, ka yi la'asar a ɓoye, sunna ne. Amma banda sallar Juma'a. Kaga ita ma ai daidai lokacin azahar ake yinta, amma ita karatunta a bayyane ake yi. Da kuma a waɗannan sallah ta raka'a biyu, a raka'ar ƙarshe ta magariba, ɓoye karatunta suka ce ban da shi, shi wannan dole ne. Da kuma raka'o'i guda biyu na bayan isha'i, shi ma dole ne. To menene ake nufi da karatun sirri? Mafi ƙarancin abin da karatun sirri yake nufi shine harkatul lisan. Lalle fa harshen ka sai ya motsa. Allahu akbar, azhar kake. Kaga nan leɓen ka yana motsawa, harshen ka yana motsawa. Amma mutum yi azhar ko la'asar ko na bayan magariba, Allahu akbar, yayi shiru yana zare ido, wannan ba karatu yake ba, tunani yake kawai. Da haka kan wani ya ɗauka cewa an ce sirri shiru za a yi a matse baki, sai baki ya yi motsi dole. Ina fata ana ganewa. Sannan bayyana karatu shi ma sunna ne. Yanzu kuna gane bambancin ko? Bayyana karatu sunna ne. Wato wannan ba a cewa in ka bar shi a sallah, sallah ka ta ɓaci. Shine abin da yasa ake so a gane. Bayyana karatu sunna ne, illa iyaka an kai kawai duk waɗannan in ka bar su sujada ce za ka yi. Sujada ba'adi ko ƙabli ita ce za ta wanke maka wannan laifin da kai na barin sunna. Kamar sallah asubahi ana bayyana karatu, sai wani ya zo ya sallah asubahi a ɓoye gaba ɗaya, me zai yi? Sujada zai ƙabli dan ya rage. Rakoyi biyu na magariba kawai sai aka ji liman ya yi su a ɓoye, kuma aka idar da sallah ana ta zazzare ido, sallah ba ta ɓaci ba, kawai abin da zai yi ya sujada guda biyu qabla salami. Haka mafi ƙarancin bayyana karatu shine mutum ya jiyar da kansa, mafi karanci. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga ina jiyar da kaina. Na biyunsa shine ka jiyar da na kusa da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga wannan ba ni kaɗai nake ji ba, na gefe na ma yana ji. Ƙololuwarsa ba iyaka. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ha, kaga wannan ai ya wuce in jiyar da ku kaɗai, an na can. To ya halatta in dai jiyar da karatu ne wani ya ji, suka ce bai da iyaka. In daga nan sautin ka zai kai Nijar, to sallaka bata wace ba. Kun gane matakin jiyarwa? Ka jiyar da kanka iya kai kaɗai, ko ka jiyar da wani. Amma yanzu kaga liman da yake mutane limanci, kaga ai ba zai karatu ya jiyar da kansa shi kaɗai ba, saboda ai kaga karatun da yake yana da tasiri ga masu saurare, su ma suna tasirantuwa da abin da yake, ko ba ka ba ne? To wataƙila kuma ba loudspeaker, to amma kuma juma'a ce ko tahajjud ne ko tarawih ne, akwai mutane da yawa baya, akwai buƙatar mai na nesa ma su jiyo. To in dai jihar ne, to bai da iyaka, mutum zai iya daga sautinsa har a na nesa ma ya ji. To amma ita mace fa, To ita mace bayyana karatunta gaskiya ba daidai yake da na namiji ba. Yawa, ita mace suka ce tusmi'u nafsaha faqat. Karatun bayyanan mace ta jiyar da kanta kawai. Asubahinta ta jiyar da kanta, magaribanta ta jiyar da kanta, isha'inta ta jiyar da kanta. Kenan ba a son mace ta yi karatu ta daga sautinta kamar yadda namiji yake ɗagawa. Ina fata ana fahimta. Kenan tana da haddi a bayyana karatunta, yana da iyaka, ba a sake ta da tafi can ba. Saboda me? Saboda gudun fitina. Saboda gudun me? Fitina. To waɗannan sunnonin da na uku zuwa na shida duka wannan sun shafi farilla ne banda nafila. Kamar wanda yake nan, karanta aya ɗaya ko ba'dul aya bayan Fatiha a farilla ne. Nafila za ka iya yin Fatiha kaɗai a sallar nafila. Kun gane? Ita kanta ma gaba ɗayanta ai sunna ce. Don haka in mutum ya ga dama wani lokacin a sallar nafilarsa kullum zai iya ɗaga hannunsa ya yi Fatiha kaɗai sai ruku'i. To me bambanci tsakanin farilla da nafila da na ce mana wannan ya shafi farilla ne kaɗai? Idan farilla ce ka karanta Fatiha kaɗai a Malikiya, baka karanta aya ɗaya ba ko rabin aya ɗaya ba a bayan Fatiha, to sai ka yi sujada don ka bar sunna. To amma idan nafila ne fa, kawai sai ka ga dama nafilarka ka ce Fatiha kawai za ka yi, kai ta nafilfilinka da sallar Fatiha, karanta Fatiha kaɗai, babu komai a gare ka. Kun gane? Sannan a tsayuwa don karatun Fatiha ɗin shi ma suka ce ba dole ba ne, banda wannan, banda Fati, banda nafila. Ita nafila gaba ɗaya ma ana iya yin ta a zaune. Ana iya yin ta ne a zaune. Idan kai karatun Fatiha a zaune a Malikiya, sallar ka bata ɓaci ba, ba kamar wancan da muka karanta ba, ba ka bar rukuni ba ne ba ko wajibi ba, zaka jabarin sa da me? Da sujada. Sannan abin da ya shafi sirranta karatu da ɓoyewa, duk wannan hukuncin bayyana karatu da ɓoyewa, cewa in ka bayyana wajen sirrantawa laifi ne, ko in ka sirranta wajen ɓoyewa laifi ne, wannan ya shafi farilla ne kawai, banda nafila. Kenan nafila kana da yancin ko ka yi a bayyane ko ka yi a sirrance. Amma abin da aka ce sallar rana nafila a ɓoye ake yi, sallar dare nafila ko ka yi a bayyane ko ka yi a ɓoye. Yanzu sallar magariba ɗin nan, in ka ga dama nafilan magariba ka yi karatun a bayyane, idan ka ga dama nafilan magariba ka yi karatun a ɓoye, baka da wani laifi don ka yi a sirru da magariba ko da isha'i, shafa'i da wuturi, in ka ga dama duk ka yi a ɓoye. Amma yanzu farilla a ce ka yi a ɓoye gaba ɗaya? To shine bambanci. An gane wannan ko? Yawwa. To sannan dukkan kabarbari banda kabbar harama in a Malikiya ne, wannan sunna ne. Kun ga wancan kuma na karanta wajibi ne. A Malikiya kabbar harama Allahu akbar ta farkon nan kullum ita ce farilla. Amma duk sauran takbiratul intiqal da muka karanta da ku anan a mazhabar Imam Ahmad cewa wajibi ne, su sunna ne kawai. An gane wannan ko? Sannan kuma a tahiyar farko sunna ne, zama don tahiyar farko sunna ne. A Malikiya har tahiyya ta biyu ma sunna ce, amma a mazhabar Imam Ahmad tahiyya ta biyu dole ce, rukuni ne ma cikin rukunan sallah yadda muka karanta. Ina fata na fahimta. Haka zama don tahiyya ta biyu a Malikiya sunna ne. Sannan idan mutum ya yi ɗumanina ya nutsu, to duk wani abin da zai ƙara bayan ɗumanina na wajibi, daɗe wanda zai wannan shi ma sunna ne. Salatin annabi a cikin sallah sunna ne. Abinda ake ƙari bayan tahiya, bayan an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah ko abduhu wa rasuluhu, to wannan bayan an ce abduhu wa rasuluhu, waɗannan addu'o'i da za a ƙaro shine a ashhadu anna alladhi ja'a bihi muhammadun haqqun, wannan sunna ne. Wa anna aljannata haqqun, wa anna an-nara haqqun, wa anna sirata haqqun, wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha, wa anna Allaha yab'asu man fil qubur.
Wannan addu'o'i ne da ake ƙara su bayan tahiyya ta ƙarshe. Ina fata ana fahimta. Wannan sunna ne in mutum ya samu dama ya ƙara su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sunna ne. Allahumma salli ala malaikataka wal muqarrabina wa ala anbiya'ika wal mursalina wa ala ahli ta'atika ajma'ina. Ita ma wannan addu'ar sunna ne a ƙara ta bayan tahiyyar ƙarshe. Allahumma ighfir li wa liwalidayya wa li a'immatina wa liman sabaqana bil iman maghfiratan azma. Wannan ita ma sunna ne. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun nabiyuka sallallahu alaihi wasallam wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'adaka minhu Muhammadun nabiyuka sallallahu alaihi wasallam. Ita ma sunna ne. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Wannan a malikiya sunna ne ai bayan tahiyya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وسوء المصير. Sunna ne. Duka wannan ana so a ƙara su bayan mutum ya gama tahiyya ta farko ta biyu. Kaga magana ma kana gama tahiyya kai sallama, kaga duk bata taso ba. Duk mai gaggawa a sallarsa bai zai yi waɗannan abubuwan ba. Haka akwai buƙata a karanta su. Wata rana in kai sai Allah ya karɓa. Ka daɗe kullum kana yi kana yi, wata rana in Allah ya karɓa ka huta. Saurara wa imam idan yana karatu a malikiya sunna ne. Suka ce wai ko a karatun sirri ne ma ko da azahar ne ma kai shiru ka saurari liman, suka ce sunna ne, malikiya kenan. Suka ce walau sakatal imam. To kenan kaga ba sai kai karatu ba kai su kenan a wajen su. Amma sahihin zance za ka yi karatu. Bayyana sallamar ka idan liman ya sallama ka ce assalamu alaikum, ka ji yadda kanka, wannan sunna ne a malikiyance. Sauran malamai kuma abin da suka ce an ce shari'a kai sallama kawai, in kai sallama kai sallama shikenan. Wanda yake bin liman sallah suka ce wajibin sallama guda ɗaya shine assalamu alaikum wa rahmatullah kai. Amma ta biyun da za ka yi a hagun ɗinka suka ce in kana biha ahadun, idan akwai wani a kusa da kai jefa masa ɗaya a malikiya kenan. A malikiya in kai kaɗai kake sallah ba kowa a gefenka, kawai ce zaka yi assalamu alaikum wa rahmatullah shikenan. Hagun ɗinka ba ai ba kowa. Da haka me da sallama ta biyu inda wani a kusa da kai sunna ne, in ko babu ba sai kai ba. A me? A malikiya. Amma abin da muka ce abin da annabi yake sallah ko shi dai ko yaushe sallama nawa yake yi? Biyu. To su ko malikiya suka ce ya halatta mamu ya ƙara wa liman tasa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Ta liman kenan wannan, ka wulla masa ɗaya. Suka ce wannan yana cikin sunna cewa ka amma wannan liman ya cancanta ka ƙara masa wannan sallama ne in ka samu raka'a ɗaya ne a tattare da shi. In adrakta ma'ahu raka'atan. Idan kuwa ya maka gaggawa baka samu ko raka'a ɗaya ba, in ka zo sallama ka jefa mai sallama. Tunda to baka samu komai ba, ya zaka ba shi kyauta? Sannan idan mutum ya zo yin sujada, ba mun karanta sujada zai yi akan gabai guda bakwai ba? Suka ce to sunna ne tafin hannu biyu, goshinka, gwiwowinka da diddigen da kafafuwanka, yan yatsun kafafuwanka, suka ce sunna ne. Sanya sutura, mutum ya kafa sutura idan zai sallah, ya kafa sutura ga mamu, a afwan, ga mai sallah shi kadai da liman, banda mamu. Suka ce mamu waye suturarsa? Liman ɗinsa. Kun gane?
Kuma ana so idan mutum ya zo zai suturar ya kusa da sutura. To menene iyakacin suturar mutum da shi? Suturarka za ka sa ta iya gwargwadon yadda zai ishe ka ka yi ruku'i, kada kanka ya taɓa ta, sannan ka yi sujada, kada goshinka ya taɓa ta. Kenan space ɗin da za ka bayar a sutura ya zama gap ɗin ya ishe ka ka yi ruku'i, ya ishe ka yi sujada, ba ka je ka taɓo ta ba. Shine space ɗin da za a samu mai tsakanin wato mutum yana tsaye da suturarsa. Kamar suka ce zira'i 3, wannan shine zira'i ɗaya, biyu, uku. Duk wanda ya shimfiɗa wannan ɗaya, biyu, uku, to a na ukun sai sa sutura, a nan ake sa sutura. Ko kuma gwargwadon yadda idan ka yi sujjada tsakaninka da kanka dabba 'yar ƙarama za ta iya wucewa. Kadru mamar sha. Me hikimar neman sutura? Suka ce ana sa sutura ne don kar ka bari wani ya wuce ta gaban sallaka. Wani nan ko dabba ce haram ne ka bari ta wuce gaban sallarka. Akuya, idan kana sallah ko akuya bai halatta ka bari ta wuce ba. Dan dabba ta zo za ta wuce gaban manzon Allah yana sallah ya matse. Kiran ba a so ko meye ka bari ya wuce gaban sallarka ko me. Mafi ƙarancin sutura, mafi ƙarancin ta tsawonta zira'i 1, kar ta gaza haka. Kaga kenan yanzu mutum ya sutura da wannan abu, kaga bai kai zira'i 1. Wannan robar ruwa ta kai zira'i. Kenan ana son tsawon sutura ya kai mai, ya kai zira'i, a kafe ta haka. Dan itacen da za a kafa, wato a yi, ba ni sunan shi, a yi sujjada a gabanta kenan. Wannan kenan. Ba a so a sanya dutse a matsayin sutura saboda dunkulallen abu ne, bai da tudu. Sannan ba a so mutum ya yi sutura da dabba saboda ba ta da hankali, zai iya yiwa kana cikin sujada tashi da gudu. Kamar yadda kuma ba a yin sutura da yaro ƙarami mara wayo, ka ajiye shi ka ce kai tsaya zan yi sallah, kana cikin sallah ya tashi ya tafi abunsa. Duk abin da yake motsi mai taharruk zai iya barin wurin bayan sutura da shi. Wannan an so ne tsawon suturar ya zama haka. Kun gane? Kar ku manta sallah ne muke magana, dan in ka zo za ka yi nan gaba ka rinka yi. Masu yin sutura a masallaci sai su yi shi zira'i. Iya ina ne aka haramta a wuce ta gaban mai sallah? Ta ina ne? Shine iya inda zai yi sujada, ya ruku'i ya sujada. Idan mutum bai sa sutura a wurin ba, su a wajensu, ka ba shi space ɗin da ya ishe shi sujada ya ruku'i, sai ka kewaye bayan sai ka wuce. Amma ka zo yana sallah ta gabansa haka ka gindaya, watakila kana taɓa rigarsa, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wasu ma suka ce in dai bai sa suturar ba, ai an ce kar ka wuce gaban mai sallah. Annabi bai faɗa a hadisi ya ce banda iyaka kaza ba, kawai in dai gabansa ne, duk inda za a ce gabansa ne to kar ka wuce gabansa. Wasu suka ce a to ai an sa iyakan inda zai sa sutura, tunda bai sa ba laifin waye, ka wuce kawai shi ya ɗauki laifi. Sannan kuma da aka ce a ture wanda zai wuce gaban mai sallah fa, sai in ka saka sutura ne ya zo zai wuce ta gaban ka kake da daman ka ture shi. Misali ko kuna fahimta ne? Ah, to kai da kai laifi, kai ma ba kai abin da aka ce kai ya za ka ture shi? Ka zo kana sallah, ya zo zai wuce ta gaban ka, wataƙila tsakaninka da inda zai, tsakaninsa da inda zai sujada mana, sai ka bi shi ka ture shi. To kai ina suturar da aka ce ka saka? Abinda ake nufi idan ka kafa suturarka, yanzu ina sallah wannan kyamarorin su ne suturata, sai wani ya zo zai wuce ta nan tsakani, to shine zan yaƙe shi in ture shi. To amma mutum ya zo yana sallah fa bai ma suturar ba, to saboda me zaka ture shi? Haka wasu malaman suka ce kai ka fara saba Allah da ka zo kana sallah ba sutura. Waɗannan su ne sunnonin sallah. To sai a malikiyance a gurguje za su ɗan haska mana don mu gane.
Akwai kuma mustahabbi, abubuwa da an so ne, shi mustahabbi ne, bai kai ƙarfin sunna ba, in dai da hali, in dai da ɗan dama dama, to koya ka yi. To su anan sun shigar da wasu abubuwan da kusan za ka iya cewa babu nasi a kai, kamar yanzu cewa sai ka ƙulla niyya, niyyatul ada'i aw al qada. Anan kuskure anan shine niyya da lafazta niyya, amma ƙudurce niyyar kaza zan yi din, wannan abu ne mai kyau, shi wannan ya tafi a matsayin musabi an so. Kamar yaya? Yanzu idan za mu yi sallar isha'i, ka halarta a zuciyarka cewa ada'i za ka yi. Me ada'i? Sallar da take a kan lokacinta, ba ƙada'i ba. Me ƙada'i? Ramuwa. Yanzu a cikin ku akwai wanda zai zo za mu yi sallar isha'i, da ya zo Allahu Akbar sai ya ji a ransa zan yi ramuwar sallar isha'i ne? A'a. Kenan a lokacin da za ka yi sallan za ka sa a ranka cewa me kana yin ne ada'i ba ƙada'i ba. To suka ce a malikiya ka ƙudurta niyyar ka ji a ranka cewa lokacin da ka kabbara sallan nan ada'i za ka yi ba ƙada'i ba. Sun a wannan mustahabbi ne, an so. Sannan in ka zo yin ramuwar ma, kar haka kawai ka zo ka kabbara sallah ramuwa kake amma baka halatto a ranka cewa yanzu ramawa kake yi ba. Dole ka sa a ranka cewa ramawa kake, har ma da adadin rako'in da za ka yi. Isha'i ne ka san nawa za ka yi? Hudu. Magariba ne ka san nawa za ka yi? Uku. Isha'i asubahi ne kake ka san nawa za ka yi? Biyu. To tuno da wannan shi ma musabi ne. Ɗaga hannun nan wajen kabbara harama, ɗaga hannun ba faɗan kabbara harama ba, a'a, raf'ul yadayn din, ɗaga hannun shi ma musabi ne, amma banda sauran kabarbari. Sauran kabarbari suka ce ba sai ka ɗaga hannu ba a malikiya. Idan mutum ya kabbar harama Allahu akbar ba yayi ba, to kafin ya ɗora su a ƙirjinsa a malikiya ana so ya saki haka. Wannan sakin hannun na bayan kabbar harama kuma ba sakin su haka ake yi ba, har suka ce bi rifqin walin, ayi a hankali. Allahu akbar, ka sauke sai ka ɗora hannu a ƙirji. To wannan sakin hannun shi ma mustahabbi ne. Suka ce a nafila ya halatta mutum ya ɗora hannun dama a hakan hagu a nafila. A farilla fa za ka yi sadalu, kamar yadda muka yi bayani, shi kuma babu dalili babu hujja a kai. Duk wanda ya karanta cikakkiyar sura bayan ya yi karatun Fatiha ya kawo sura tun daga farko har ƙarshe, wannan mustahabbi ne a sallah. Kenan ba dole bane ka karanta cikakkiyar sura a sallah. In ka cika ta wasamai wa ɗari ka kai ta ƙarshe, wan najmi idha hawa ka kai ta ƙarshe, wannan kai ta ƙarshe ka kammala ta ba sunna bane, ba farilla bane, ba wajibi bane, mustahabbi. Kenan kana da dama ko ina kai ruku'inka iya yadda Allah ya baka ka samu dama. Matsalar da aka ce an so a raka'ar farko kowace sallah ka tsawaita raka'ar farko, ta biyu bata kai ta tsawo ba, ba haka ake ba? To wannan mustahabbi ne, ba sunna bane, ba farilla bane, mustahabbi ne. Da haka in mutum ya ga dama raka'a ta biyu in yayi ta tafi ta farko tsawo, bai saba wa Allah ba. Ban sani ko kuna ganewa. Da haka karka ji dan wata ran wani liman wataƙila ya karanta ma raka'a ta farkon surorin gajejjeru, raka'a ta biyu kuma ya mai tsawo. Ba abin da ya bari illa mustahabbi kawai. Da haka karatu wani lokacin ana iya bin sa yadda ya zo da yadda ma'anar ta zo. Karatun mamu su karanta Fatiha a lokacin sirrin liman suka ce mustahabbi ne, amma a zance mafi inganci wajibi ne, dole ne, rukuni ne ce ka karanta Fatiha, saboda hadisin da manzo Allah ce la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. Yin karatu a bisa tsarin jerin Alqur'ani. Yanzu a jerin Alqur'ani in ka bude Alqur'ani ba Bakara ce a farko ba, sai me? Ai Fatiha ko? Sai Bakara, sai Ali Imran, sai Nisa'i, sai Ma'ida ko? Yawwa. To sai mutum ya zo yin karatu a sallah sai ya biyo bisa tsarin jerin Yanda aka jera surorin Qur'ani shi ma sai biyo haka. Yin haka kamar yadda malaman mahaddata suke yi a ba ni sunan shi a tarawihi da tahajjud, wannan bin tsarin a ɗauko tun daga wancan sai an dire ƙarshe, wannan musabi ne, ba sunna ba ne, ba farilla ba ne. Kenan idan wani masallaci suna so, in sun ga dama wata rana za su iya yin saukarsu in suka tsara kowa da inda zai karanta. Kun fahimta? Kowane limami da inda zai karanta. Wani a bashi izu 10 farko ya ta fafatawa, duk da ya zo sallah daga hamim zai yi ƙasa. Wani a bashi wala tujadilu ya ta buga, wani a bashi rubu'in kaza, wani a bashi izun kaza, har aka zo ƙarshen Ramadan kowa ya kammala nasa, kun yi sauka. Ba dole ba ne sai an ɗauko daga mai farkon suratul baqara an dire har ƙarshe a jere ɗin, bi a jere ɗin. Menene saƙon? Wanda ya karanta wancan, wanda ya karanta, duk dai ba sunan kun sauƙi ba, ko ba haka ba ne ba? Yanzu limami a masallaci yana iya sauƙar Qur'ani, ba ku sani ba. Wataƙila wani lokacin in yana rubuta yana kula, duk surar da ya karanta ya rubuta ya gama karance ta, duk surar da ya karanta ya rubuta ya gama karance ta. Bayan shekara kaza zai ce yayi saukar Qur'ani, amma ba ku gane ya sauke ba. Yau ya karanto can, yau karke. Kenan jerin karatu ɗin nan da ake yi daga suratul baqara a yau ƙasa, wannan musahabi ne, ba dole ba ne ba. Ina fata ana fahimta. Sannan an ce a sallar azhar a tsawaita karatu, asuba a tsawaita karatu, ko azhar a tsawaita karatu, la'asar, azhar, la'asar, sorry, asuba a tsawaita karatu. Wannan tsawaita karatu da azhar da asuba shi ma musahabi ne, ba dole ba ne. Magariba da la'asar ayi gajejjerun surori, isha'i ayi tsaka-tsaki. Wannan abu mustahabbi. Illa wasu zaka iya cewa suna iya ɗaukan matsayin sunna saboda an ga annabi ya dawo mai yi alayhi salatu wassalam. Idan mutum yana karatun Fatiha yana sallah shi kadai, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, shi kadai yake karatunsa cewa amin, ya ce wa kansa amin, wannan musabi ne. Suka ce in ya ga dama ya bari. Waladdallin inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kaga bai ce amin ba, to ba sujada akan sa ba komai. Mustahabbi ne mutum ya ce amin wa karan kansa shi. Haka shi ma mamu bayan liman ya ce waladdallin, ba masallaci yana amsa ana cewa amin, to shi ma wannan mustahabbi ne. Ɓoye amin ɗin, ita kanta amin ɗin a ɓoye ta, kar a faɗe ta da ƙarfi, suka ce mustahabbi ne. Amma sunna ya tabbata sabon annabi suna faɗa da ƙarfi har sai masallaci ya girgiza. Shimfiɗa yan yatsun hannayenka kamar yadda muka yi aikace akan gwiwa in za ka yi ruku'i, wannan sunna ne. Miƙar da gadon bayanka, ai wannan musabi ne, sorry, in kai ruku'i shi ma musabi ne. Daidaita kanka, kai yayi sama kai yayi ƙasa, a malikiya musabi ne idan kai ruku'i. Buɗawa in za ka sujada kakka matse ɗin nan, ka buɗa, a malikiya a cikin sujada kenan, a malikiya musabi ne. Hatta yin tasbihi subhanallahi walhamdu subhanallahi subhanallahi ko subuhun quddusun ɗin nan, subhanallahi subhana subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal ala, wannan mustahabi ne a malikiya. Yin kabbara kana yunkurawa kana kabbara ka tafi tare da ita, kabbara da ruku'i a tare mustahabi ne. In ka gana ma za ka iya bambantawa a malikiyance. Kada mutum ya kabbara in zai miƙe raka'a a raka'a ta me ta uku, sai ka tashi ka tsaya cat sai kai kabbara, mustahabi ne. Shimfiɗa hannayenka guda biyu in kai sujjada, ka shimfiɗa su su taɓa ƙasa sosai, Mustahabbi ne. Da yin zama da aka ce annabi ya yi a sallah, suka ce shi ma mustahabbi ne. Wai idan mutum dai bai yi wannan ɗin ba dai ya yi dai sallah, sallarsa ta yi. Takaita zaman tsakiya, kar a yi tsawo. Zaman farko ɗin nan na sallah kar a yi mai tsawo, zama na biyu a tsawaita, mustahabbi ne. Yin karkata kanka dama kaɗan in za ka yi sallama, da hagun kaɗan in za ka yi sallama, shi ma mustahabi ne. Idan liman ya idar da sallah, ba yana tashi daga inda ya zauna ba, yana assalamu alaikum, yana ɗan canja wuri ba, wannan ɗan canjawan, wannan ɗan juyawan mustahabbi ne. Suka ce amma ko da bai tashi daga kan sallayarsa ba, in ya canja yanayin zama ya wadatar, ba sai ya tashi gaba ɗayansa ya koma wani wuri ba. A'a, in ya juya daga zaman sallan ya yi wani irin zama da yake so, shi ma dai ya wadatar, ya aikata abin da ake so. Idan mutum zai yi sallah ko ta farilla ko ta nafila, ya yi a asuwaki, shi ma mustahabbi ne a mazhabar Malikiya. Waɗannan su ne abubuwan da suka kawo a matsayin mustahabbai a sallah. To yanzu karatun da za mu karanta yau da na ja muku baƙin ban fassara ba, idan sallah ta ɓaci ya ake a gyara ta, shine abin da za mu karanta. To sai aka ba mu a shari'a yanda za mu gyara sallah idan ta lalace. Malai ce babu sujudi sahwi, babin da ke magana akan sujudar rafkanuwa. As-sahwu ana nufin rafkanuwa, mai da za mu zo mai bayani. Sujudi sahwu kamar ya zama idafatu shay'i ila sababihi kenan. Menene sababin yin sujadar wannan as-sahwu? Idza wujida as-sahwu wujidat as-sajda ko wujida as-sujud, wa idan adama as-sahwu in adama as-sujud. Idan babu rafkanuwa babu wannan sujada, in ku an yi rafkanuwa to za a yi wannan sujada. Malai ce yushra'u li ziyadatin wa naqsin wa shakkin. Shikenan, waɗannan abubuwa guda uku su ne suka sa aka shar'anta mana yin sujadar rafkanuwa. Wani zai yi tambayan ka, me yasa, da wani dalili, da wani uzuri ne ake yin sujadar rafkanuwa? Yushra'u, an shar'anta yin sujadar rafkanuwa a sallah dan abu guda uku. Na farko, li ziyadatin, in mutum yayi ƙari a sallah. Amma ƙarin ba kowanne ba, za mu zo mu yi bayani. Don wani ƙarin in yayi yawa kuma sallah ma ta rushe gaba ɗaya. Li ziyadatin. Abu na biyu, wa naqsin, in mutum yayi tauye ya rage. Wa shakkin, ko idan mutum ya shakka. To wai me as-sahwu? As-sahwu yana iya ɗaukan an-nisyan, mantuwa. As-sahwu yana ɗaukan az-zuhul, mutum ya rabkana, ya manta ko ya rabkana. Ina fata ana fahimta. Amma sujudu sahwi a sallah, sahu a sallah shine mutum ya manta shin yana sallah ne ma ko baya sallah. Ka san wani lokacin, malam, Allah ya rufa asiri, ana sallar ma sai ka fita gaba ɗaya kama manta sallar kake wallahi. To mantuwar, ban sani ba kuna fahimta na? Idan aka ɗauke tunaninka ka manta ma sallah kake yi ko ba sallah ba, to sai ka shiga tunanin wani abu. Kana tunanin wani abu, ka tafi kayi nisa, wai kuma kana ta karatu fa, kana ta zabga karatu ko kana ta rukuyi. To idan ka dawo hayyacinka, to sai ka manta a wani yanayi kake, sai ka ƙara raka'a ɗaya ko ka rage. Ko mutum ya manta, to wai niyyar sujadar nan wai ta biyu ne ko ta ɗaya ne? Me yasa? Ai lokacin da kake sujadar ka tafi, an ɗebe ka, ka fita daga yanayin sallar, ka shiga wata harkar daban. Ina fatan kana fahimta. To wannan ɗaya ne daga cikin sababin da yake sa mutum ya yi rafkanuwa a sallah, sai ya ƙari, ko kuma shakka ta zo maka kana cikin sallarka, wataƙila Shauƙin karatu ya ɗauke ka, kana ta karatu, kana ta tunanin ayoyi, ko ka yi tasbihi, ka tsawaita, kana ta kiran Allah, kana ta addu'a mai tsawo, to ka tsawaita sujada. To da ka tsawaita sai ka zo za ka ɗago, sai ka ji to wai wannan sujada ta ɗaya ce ko ta biyu ce? Kaga me ya ɗauki hankalinka? Tsawaita sujadan nan da ka yi, ka shagaltu da tsawaita addu'an nan, to shine yasa ka manta yanzu sujjada ta biyu za ka yi ko ta ɗaya kake yi. Nan ne mutum sai ya bi rikice. In kai ɗaya ne, ka biya Allahnka da kanka, ka san yaya za ka yi. In kuma wani yana bayan ka, to da ɗan dama dama, in ka ƙara su ce subhanallahi, in ka rage ma su ce subhanallahi, ba ka da yanci. To wannan shine sababin. To shi shari'a ta ce da a ce an ɓata maka sallah, to sai aka ladabtar da kai. Me ladabtar da kai? Ka ƙara wasu sujada guda biyu don ka gyara kuskuren da kai, kar gaba ka ƙara yi. Mutum ya bar yin sallah gaba ɗaya. Akwai sahawu da malamai suke cewa mutum ya rabkana ma sallar wannan fa sujada sahu da muke magana, sujada da kana cikin sallar ka rabkana kai laifi zaka gyara. To akwai waɗanda barin sallar ma suke gaba ɗaya, su rabkanuwar ta, su daina yin ta ma, su manta ta. Shine Allah ya ce fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna. Wailun ɗin nan wani kwari ne a jahannama na azaba da Allah ya tanadar wa mutane, zai musu azaba. Masu sallah, amma suwa su ne waɗanda suke rafkana a sallar su, su bari yin sallah gaba ɗaya. Ba wai ana nufin wanda in yayi sallah yake sujada rafkanuwa ba, ba haka ake nufi ba. Haka ne ai kaga annabi ma ya rafkanuwa a cikin sallah. A'a, an salatihim sahuna, as-sahwu an salati ake nufi. Ina fata ana fahimta. To me as-sahwu an sala? Malamai suka ce tadyi'uha, tozar ta sallah shi ma ya shiga. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, ay alladhina hum yudayyi'una salatahum, masu wulaƙanta sallah, masu yin ta ba daidai ba, masu ta'khiru salati an waqtiha, lokacin sallah yayi a kiyayi ta, su ma sun shiga. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Kaga masu sallah ne, amma sun ɗauki wasa da sallar, ba sa yin ta akan lokaci, ko kuma suna tozarta ta, yar yan kaf kaf, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, ya tashi ya tafi. Alladina ma salatihim sahun ne. Wallahi kar ka yadda kai wannan ko da wasa. Kuma ita sallah da farilla da nafila duk tana da alfarma a wajen Allah. In wani ne sai ga yan sallah farilla ne ya tsaya yi ta a gida, amma nafila ne ya yi ta a tattozarci, kaf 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 yayi ya gama. Shi ba Allah ka sani, in ka yi sallah ba kare shi da komai ba, in kuma baka yi sallan nan ba baka rage shi da komai ba. Har ka ɗauka an kai wai ka bashi wani abu ne, kanka kake yi wa. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Da haka maganar yin sallah da gaggawa a ɗimauce duk bata taso ba, ba sifar mumini ba ne. Kurin ka yi ta cikin nutsuwa. Ya Allah, ga lokacin da na baka, ya Allah, wannan nafilan zan yi. Ka sani ko ita ce nafilar ka ta ƙarshe. Waɗannan nafilfilin fa su ne abokanan hiranka a kabari. Wallahi wallahi ina gaya muku, wannan nafilan da kake rena bayan isha'i, bayan magariba, bayan la'asar, ai bayan asuba, bayan kaza, wallahi su ne abokanan hira. Wannan karatun Qur'anin da kake budewa kana dan tabawa kaɗan kaɗan, waye ka ta ɗauki hankalin ka daina, su ne abokanan hiran. Haka annabi ya gaya mana, idan mutum aka binne shi a kabari, alaihi salatu wassalam, zai ga an kawo masa abokanan hira, ya ce ah, Allah mai iko, ya ce su waye waɗannan masu kyakkyawan fuska, abokanan hira masu daɗi, wata irin halitta. A hadisin ba a faɗi wani halitta ba ne, amma dai abin da zaka gani mai faranta maka ne. Sai su ce da su ayya, sai wani ya ce ni fa ni ne nafilarka da kake bayan asuba, bayan la'asar, ai bayan magariba. Wani kuma ya ce a ka manta azumin da kake Litinin da Alhamis, ai ni ne. Allah ya ce yanzu in taya ka hira daga nan har a tashi kiyama. Wani kuma ya ce ni ne fa sadakarka, yau kai hira da sadakarka, yau gobe kai hira da nafilfilinka, jibi kai hira da malam, duk aikin alherin da kai ana nan ana ta kwaramniya a duniya. Kai ko wannan kabarin an buɗa maka shi maddal basari, iya ganinka idonka, an ƙayata ma shi da kayan alatu da abokanan hira, saboda a nan duniya ka sha wahala wajen ibada. To dan me zan zo ina sallah ina gaggawa akan me?
Akan me? Za ka yi, ka yi, ba za ka yi ba shikenan, ka je ka yi wata ibada. Amma ka zo ka yi abu wai ko a karɓa ko ba za a karɓa ba, Allah za ka gaya wa haka? Kuna tare da ni? Wa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, kaji, wattaba'u shahawat wa sawfa yalqawna ghayya. Ba gayya ba fa, gayya azaba ce. Abinda ake nufi da wasu jama'a sun shuɗe, adaa'u salata, Allah yake ba da labari an yi wata al'umma adaa'u salata. Kun san me adaa'u salata? Wato sun wulaƙanta sallah, sun tozarta sallah. Kai baka jin tsoron Allah ya faɗi wannan aya ne dan kada ka shiga irinsu? Kai karma kai ma kar ka shiga cikin adaa'u salata. Malam, ka ga mutum yana sallah, malam, sai ka tausaya masa. Kap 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 kap, pa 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 pa, ya gama sallah. Ita ce last card ɗinka, ba katinka na ƙarshe kenan. Ba abin da ya fita, azamul ibada ce. Haba malam, a cikin ku akwai wanda bai san muhimmancin mutunta abu mai daraja ba? To ya za mu wulaƙanta sallah? To shine mutum ya wulaƙanta ta, ko dai bai zai yi sallar ala sifati al-matluba ba a yanda aka ce yayi, ko kuma ya jinkirta, shi kullun dan makara ne bayan sallah akan lokaci, ko kuma ya ƙi yin sallar jam'i min ghairi uzrin, duk yana cikin adaa'us salat. Adaa'us salata wattaba'u shahawat, da ƙarshe ya ƙauna gayya, za su fada cikin azaba ta gayya, azaba ce ta wuta. Ƙin yinta akan lokaci, yin ta ba da ɗumanina, ba da nutsuwa ba. Mutum ya sallah amma sallar ba ta yi mai amfani ba. Da inda ma Allah ya ce fawailul lil musallina, duk ku haɗe duk wurin nan. Kaga abun mamaki, malamin da zai baka tsoro, duk masu sallah ake magana, suna fa sallar amma kuma an yi musu narkon azaba. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, kaga ai suna yin sallah amma sun wulaƙanta ta, fa sawfa yalqauna gayya. Sannan kuma fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna. Lil musallina fa kaga suna yin sallar amma aka ce wata azaba ta tabbata gare su. Allah ya ce musallun suna yin sallah amma ba su yi ta akan yadda ake so ba, sun yi ta ne a bisa ra'ayinsu, sun yi ta a bisa son zuciya. Shi yasa Allah shi ma ya musu narkon azaba, ya ce sai ya ƙone su, saboda suna yin sahau, suna tasahuli a cikin sallar, suna wasa da sallar su, suka cancanci wannan uquba. To wannan as-sahau ani salati kenan. To wanda muke magana a nan as-sahau fi salati ne. Kuna gane bambancin? Ayoyin da duk suka yi magana akan narkon azaba ga mai sallah, as-sahau ani salati ne, yayi ta'addi da an wulaƙanta sallar, tozata sallar gaba ɗayanta, ƙin yin sallar gaba ɗayanta, ƙin yin ta akan lokaci. Amma as-sahwu fi salah, shi wannan mumini ma yana yi, rafkanuwa a cikin sallah, wani zuhuli, wani yanayi ya ɗauki hankalinka ka manta me kai raka a ɗaya ko kai ta biyu, wannan shine as-sahwu wato fi salati. Wannan mutum shi yake da kansa, kuma wani abu ne yake zuwa ba min ghairi ikhtiyaril insan, ba tare da zaɓin ka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa yayi sahu a sallah idda tumarrat, wurare da yawa da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sahu a cikin sallah, kamar yadda ya ce inni bashar, ni mutum ne, an sa kama tansauna, ina iya yin mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim. To menene hikimar da ta sa aka sa annabi ya mantuwa a sallah? Me hikimar? Wani zai ce, a to in ma annabi zai mantuwa sai mantuwa a cikin sallah, to me hikimar? Ƙwarai kuwa akwai. Wato yayi mantuwa, yayi rafkanuwa a sallah, duk da cewa shine akmalul bashar, annabi shine akmalul khalqi, mafi cikan halitta kuma mafi cikan mutane gaba ɗaya, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yasa yayi sahau a cikin sallah, kuma shi yafi kowa khashiyatullah, duk duniya ba wanda ya kai manzon Allah tsoron Allah. To me yasa? Li ajli an yushari'a lin-nas, Dan a yi wa mutane shari'a aka sa ya yi mantuwar, ya yi rafkanuwar a sallah, don ya zama shari'a, ni da kai in na yi irin wannan abu ga hukuncin da zan yi. Shi ne kawai hikimar, alaihi salatu wassalam. Dan kar a ce to idan mutum ya irin wannan to ya za a yi? A to ai gashi annabi ya yi, shikenan. Kenan lallai sahun manzon Allah akwai maslaha ga al'umma, akwai amfani ga al'umma, saboda za a samu shari'a, an samu hadisi. Da bai yi ba kaga da ba mu samu hadisin ba. Sannan me hikimar sujudu sahawi? Me hikimar yayi sahawun kuma yayi sujada? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana idan mutum yayi sallah yayi rafkanuwa, to rafkanuwan nan ya tauye sallarsa, to sai aka ce yayi sujjada ta sahawu dan ya cike wannan tawayar. Ha, wani abu ne ka tauye, wani abu ne ka dan canja, wani abu ne ka dan motsa shi daga inda yake ka canja shi, to sai ka yi sujada dan ka cike wannan wato gurbin da ka bari. Shine amfanin yin sujadu sahawu din, duk da cewa sallar cikakkiya ne, amma dai ka daɗa cika tata. Wannan shine hikima. Abu na biyu, targhibul li shaytan. Yin sujada sawi jifan shaytan ne a hancinsa, zungure shaytan ne, kore shaytan ne. Shaytan bai so ya ga bawa yayi rafkano kuma ya sujada sawi. So in ka rafkan kar kai sujada sawi. To shine manzon Allah ya sanya shi ya zama tarjihul shaytan, kamar yadda ya zo a hadisi Imam Muslim, riwayar Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Idan kai sujudu sahwi kamar ka jefi shaidan, Allah wadaranka, ga sujada guda biyu nayi. Shine ma'anar wannan sujudu sahwi. To sai malai ya ce lafi amdin, ba a yin sujudu sahwi akan da gangan. Kenan duk wanda yayi ƙari a sallah da gangan to ba sujada ta sahu a kansa. Duk wanda ya rage sallah da gangan ba sujudu sahwi a kansa. Duk wanda ya ƙara raka'a ɗaya da gangan, ka fahimce ni fa, da gangan haka kurin ya ce bari ya ƙara raka'a huɗu ne ya mai da ita biyar, batalar salatu, sallar ta ɓaci. Duk wanda ya rage ya ce kai shi ba azahar ɗin nan gaskiya ta masa yawa, ba kullum yana azahar, yau ba zai yi uku ba, bari ya mai da ita uku, da gangan sai ya rage, ba sujudu sahwi a kansa, kurin sallar ta me ta ɓaci. To kai wannan ba ma farilla ba, wani abu ka bari ko sunna ce ko wajibi ka bari da gangan kurin dan ka wulaƙanta abun, ka nuna bai isa ba, bai kai ba, eh ba zan yi ba, amma ka ce ba zan yi tahiyar ba da gangan, batalar salatu. Ku gane wannan hukunci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Annabi ya yi rafkanuwa wurare kamar haka. Saboda me yasa zan gaya muku wannan? Akwai wasu malaman da suka ce wannan sujudu sahwin daman guda biyu ce, ko dai ba'adiyya ko qabliyya. Suka ce to duk wurin da ba annabi ne ya sujudu sahwi ba to ba za a yi mata sujada ba. Duk abin da kai a sallah in dai ba irinsa ne annabi yayi masa sujada ba, to ba wata sujada da za ka yi, shikenan kawai ba za ka yi sujada ba. Wasu kuma suka ce a'a, ai annabi ya ba mu ka'ida kawai, duk ƙari sujada ba'adi, duk ragi sujada qabli, wa man naqasa wa zada fa sujada qabla salami. Wanda ya hada abun guda biyu, yayi ƙari yayi ragi, ko yayi ragi sai yayi ƙari, to ya je yayi qabli, saboda ai ƙarin ya fara yi, sai aka ba wa qabli ƙarfi sama da ba'adi. To wannan rabo kashe bi uku din akwai malaman fiqihun da ba su yarda da shi ba, cewa in kai ƙari, an gane, ka yi sujjada, in kai ragi ka yi ƙabli, in kai ragi da ƙari ko ƙari da ragi ka yi ƙabli. Suka ce kawai inda annabi ya yi sujjada ka yi sujjada, duk inda babu nassi a wurin da annabi ya yi sujjada to ba za ka yi sujjada ba. Na ɗaya kenan. Mazhaba ta biyu, wasu kuma gaba ɗaya a duniya ba su da wata sujjada in ba ba'adi ba. Duk abin da kai me za ka yi ba'adi kawai. Da aka kar ma aka musu wani magana qabla salami, su ba sun sujjada qabla salami ba. Akwai wanda kuma qabli kawai suka ɗauka, duk abin da kai me za ka yi qabli kawai. To duka wannan in Allah ya so da za mu zo mu karanta su dalla dalla kuma da dalilan kowa, a hankali a hankali za mu rinka bi, ba za mu yi da yawa ba.
Kuna fahimta na ko? To ina ne wuraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujudu, yayi rabkanuwa? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, riwayar Abi Huraira, sallah ce mai raka'a huɗu, ya rage ta mai da ita raka'a biyu. Kurin ya zo ya yi sallama a raka'a biyu, ya ɗauko sallama ya ajiye ta bayan raka'a biyu, alhali wannan sallamar ba wurinta ba ne, saboda sai an yi raka'a nawa? Hudu za a yi sallama. Har ya je ya koma ya zauna. Na karanta muku wannan hadisin. Aka ce, ya Rasulullahi, wai sallan nan rage ta aka yi ko ku neman tuwa kai ne? Ya ce ba a rage ba kuma mun manta ba. Suka yi shiru, suka ce tab, yau ku ga ikon Allah. Su fa sun tabbatar cewar me an fa rage sallar duk masallaci. To kaga hikimar, ka duba, Allah ne ya sa ya manta don ya kafa mana shari'a, ni da kai mu samu doka. Kaga sunna ko? Yanzu a taɓa rayuwa ba sunna ba hadisi? Ai bai zai taɓa yiwa ba. Shi kaga a karan kansa kawai shi abin da ya ɗauka, shi bai rage ba ko bai ƙara ba. Sai mutum ɗaya ne a masallacin nan, wani mutum jarumi, sunansa Zulyadaini. Shi Zulyadaini, me yasa aka ce Zulyadaini ma abucin hannaye guda biyu? Ko dai hannayensa tsawo ne da su, sun fi na kowa. Ka san duk hannun mutum a duniya baya wuce gwiwa. Duk tsawon hannunka, ka lura da kyau, kuma duk tsawon mutum hannunsa, kaga nan iya nan bai zai kai gwiwa. Ka gwada ka gani, duk yadda kake ganin hannayenka dogaye ne, suna da iyaka, kowa da irin measurement ɗin da Allah ya masa. Amma duk yadda ka sauke hannunka haka, to iya ina zai tsaya? Iya nan dai cinyarka. To shi Zuliya dai ne, wasu malaman suka ce shi hannunsa Allah ya masa dogaye ne masu tsawo haka, da haka in ya sake su to sai sun wuce ina? Sai sun wuce gwiwarsa. To shi ne ake ce masa me? Zuliya dai. Shi kadai ne a duniya cikin sahabbai me wannan. Kaji ɗaya? Wasu suka ce a'a, ba haka ba ne, hannayen ne shi da Allah ya halicce shi gaba ɗaya, idan ya miƙe hannayensa haka suke, kuma kafaɗar fa bata canja ba. Ka gani? Kaga ɗaya ya fi ɗaya? Ba wai fa naɗe shi yake ba, zai seta bayansa sosai, amma in ya miƙe ɗaya ya fi ɗaya. Shine ma'anar Zulyadaini. Duk ba shi ne ya dame mu ba dai, kawai dai wani mutum ne mai wata halitta ta daban. To kuma sai Allah ya ba shi wata ɗabi'a wata daban. Ya ce ya Rasulullah, ya je ya samu annabi, ya ce ya Rasulullah, ya ce wai sallan nan an rage ta ne ko kuwa dai mantuwa kai ne? Annabi ya ce Zulyadaini, ni fa ba a rage ba kuma ba fa mantuwa ne ba. Ya ce ya Rasulullahi, biyu aka yi. Ya ce to bala inna ba'da dhalika qad waqa. Ya ce ya Rasulullahi, ina tabbatar maka to fa ɗaya daga cikin wannan abu guda biyu ya faru, ko dai ragewa aka yi ko kuma ka manta. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya juya sahabbai, ya ce a haqqun ma yaqulu Zulyadaini? Wai abin da Zulyadaini yake faɗa cewa mun rage sallah raka'a huɗu mun mai da ita biyu, haka ne? Masallaci ke a ƙwarai kuwa, a ƙwarai kuwa, babu jayayya. Annabi ya taso daga inda yake, ya zo ya cika musu, ya raka'a biyu, ya ƙara raka'a biyun nan. Bayan ya gama sai ya yi sujjada ba'adiyya. Kai yanzu a tunaninka zaka ce rage akai ko? Haka zaka ce. To ba rage ba ne, ba rage ba ne. Kafin a yi ragin, ko in ce ba kafin a yi ragin ba, sallamar da ya zo ya yi kafin ya ragin ba sai da ya yi ƙari ba. Ai ba za a tabbatar ya rage ba sai in bai yi raka'a biyun gaba ɗaya ba ko? To kafin ya ƙi yin raka'a biyun ba sai da ya ɗauko sallama ya sa ta a wurin ba. Wannan sallamar da ya yi ta a raka'a ta biyu ƙari ne ko ba ƙari ba ne? To sai aka ɗauki hukuncin cewa duk wanda ya rage, in dai rukuni ka bari ko wannan raka'a ɗaya ka bari ko raka'a biyu, to ka kawo ta. Aikin da ka yi a wurin wannan abin da ka rage shi ne ƙari. Don haka shi ne aka ce annabi ya yi sujada ba adi. To malam, ka ji dalilin shar'antuwar sujada ba adi. A nan malaman fiqh suka ce to ashe duk wanda ya yi ƙari to ba adi zai. Kun ji ɗaya?
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana, hadisin shi kuma riwayar Imam Ahmad da Imam Tirmidhi, hadisin Mughira bin Shu'ba. Kurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, malam ka duba wani scenario, ya kamata ya zaman farko, bai zauna ba. Kurin yayi raka'a biyu, mai kun ya zauna ya tahiya sai ya miƙe kawai. Bai yi tahiyan nan ta farko ba. Kuma ya kamata ya zauna ya yi me? Ya wannan zaman tahiya ta farko. Aka yi masa subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yayi mata sujjada. Dangane da wace irin sujjada yayi, duk a cikin ruwayan hadisan duk za mu zo mu karanta su insha Allah ta'ala. To wuri na uku na ƙarshe, akwai ranar da annabi ya sallah raka'a biyar sallallahu alaihi wasallam, biyar. Hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Abdullahi dan Mas'ud. To raka'a biyar kan me ya faru? Ai kaga ƙari ne ko? To shi ma ya mata sujada. Waɗannan wurare guda uku a duniya su ne wuraren da wasu daga cikin malamai suka ce shine aka rawaito annabi yayi rafkanuwa a ciki kuma yayi musu sujada, kuma duka gaba ɗaya an shar'anta wa al'umma su yi sujjada idan sun yi rafkanuwa. Malam ce fil fardi wan nafila, ana yin sujjadar rafkanuwa a farilla, ana yin sujjadar rafkanuwa a nafila. Dan wani yana tambaya ce to wai ita ma nafila in an yi kuskure sai an mata sujjada? Warai kuwa za a yi mata. To wannan karatun yana da yawa, yana da faɗi, amma dai ku yi ta haƙuri mu ɗauke shi gaba gaba. Bari mu dakata anan saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin ya rabbal alamin.